Me ya faru?
Uba, daga shigowa ta cikin gidan nan za ku ɗauka min sharrin sata? To wallahi ba ku isa ba.
Malama, ki ma daina wannan kumfan bakin, ki fito da yaron mutane wayarsa.
Da kina nufin waye ya ɗauka? Wallahi ko ki fito musu da wayarsu ko kuma miki ɗan tsinannen duka a gidan nan, kuma in muka da ke ki mun da ki banza.
Sace min wayan nan don a nan na ajiye waya ta sannan na
Kana nufin wayar ta kama ni na sace take nan?
To waye? Waye ya ɗauka? Wace ce barauniya a cikin gidan nan?
Dini boy, dama kana raye?
Ka hannunki. Ka hannunki mana.
Ke da Allah malama, ana miki magana kin mun daga sigarin zaki tura mutane a cikin gida. Ba ki da kunya ne?
Ke kuma awa?
Su baka bayanansu ka rubuta.
To, har wani bayanan mu za a ɗauka sai ka ce hotel? Wannan wani irin gidan haya ne?
Wannan shi ma dokar gidan nan ce. Saboda haka duk wanda ya shigo sai an ɗauki bayaninsa. Saboda don kan mu zo mu zauna da wanda ba mu san waye shi ba ko mutum ba shi da gaskiya.
Najib, dama har yanzu baka daina wannan harkar taka ta neman matan banza ba?
Inda a ce ina harkar neman mata da baka ganni ina bin 'yan matan gidan nan ba kamar akuya. Kaga ina yi?
To in ba yi kake ba, me yasa na ga wannan protector ɗin a cikin kayanka? Wai ka san illolin da zina take haifarwa kuwa? Daga cikin illolin da zina take haifarwa, tana haifar da talauci, tana goge kwarjinin fuskar mutum daga idanun al'umma.
Na fahimci kawai ba ka so ka fita daga cikin gidan nan, shi yasa kake wannan abu. To ni zan yi tafiya ta, in ya so sai kai zaman ka kai kaɗai.
Dini ka taɓa ƙofar nan.
Kai, dan Allah ba ka ganewa. An kawo nefa, an kawo ta, an kawo ta.
Makoma,
Nefa ko?
Makoma. Makoma, makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri lallai bayan tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shine za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma.
Kan uba! Kika mare ni?
Wallahi idan ba ki fita daga sabgata a cikin gidan nan ba ko sai na miki abin da ya faka. Ba na gaya muku ba. Haka kawai daga shigowa na cikin gida ki laƙa min sharrin sata saboda baki da hankali. Wallahi na fi ku tashanci daga ke har ita.
Kan ko ki kiyaye ni wallahi.
Kan uba, yau wallahi kin taro macin da ba za ki iya buga shi ba. Kuma duk haukanki sai kin fito da wayar Idi da ta kuma ta naji. Kuma wallahi sai na rama marina.
Kyale ta, ba sai kin rama ba. Wannan yar tashin da kike gani kashi ɗaya ne da ita. Batta da halinta, ƴan renin wayo kawai. Sai ki fito
Ko ke ma za ki gwada ne?
Atika, ta ake yunƙurin hana abin da ya yi ta yi abin da ya dace. A'a, kin ga ki bar su da ku, ni kawai a fito mun da wayata.
Wai har yanzu ba ku daina hayaniyan nan da kuke yi ba ne ba? Ba da Allah, ku ba ku san wani hali kuke ciki ba ne yanzu a cikin gidan nan?
Idi, ina Hajjaju?
Hajjaju, ai tana can ciki tana baccin asara nan ta saba yi. Ko da yake na ji ma an ce su ma ta yi. A'a, ina kuma za ka je? Wai ya kake yi kaman baka gane ni ba ne? Dama soyayyar da kake mun ba ta gaskiya ba ce? Idan a ce soyayyar da kake mun ta gaskiya ce, ko a ina ka gani ba za ka ji kunyar nuna ni a matsayin masoyiyarka.
Hajjaji, ya jikin naki? Ai na shigo na ji an ce kina cikin ɗaki. Amma yanzu Hajjaji kina ciki kina ji suke wannan hayaniya?
To ni ina ta kaina mai mun zafi da hayaniya wa'annan yara. Ai ko da fetur za su zazzaga a kansu kunna a kansu wuta in ga su suna ci babal babal ba abin da ya min zafi da harkar su. Ni ba shi ne damuwata ba, ka bani takardun nan.
Wani takardu kuma? Ni ban ɗau takardu ba.
Kamar ya baka ɗau komai ba, na nemi takardun nan a cikin ɗaki gabaki ɗaya na rasa. A ce ba ka ce wai baka ɗauka ba.
Hajjaju, takardu me yake nema?
Da Allah malam, kai kuma wa yake da kai?
To.
Ni yanzu abin da yake gabana tafiya ce a gabana. Yauwa, zan yi tafiya. Saboda haka Dini.
Na'am.
Wannan yarinyar mara kunya, Ziza ce ko menene? Ta baka kuɗin haya. Idan ta baka kuɗin haya sannan sai a mata rajista.
To shikenan, a dawo lafiya.
Ina raka taki kuma.
Bye bye. Take care.
Aha, bye bye.
Miss you.
Da aka yi.
Allah bai haka, ya kike bi na ya aka yi? Kin bi ni da idanu ko dan na anshi kuɗin haya a hannunki. Shine kike jin haushi kike kallo na.
Kana da abin dariya wallahi. Ka san ni kuɗi ba matsalata ba ce. Ni kai ne babban matsalata.
Ni?
Ƙwarai da gaske.
Ni kuma?
Haba dan Allah, tun yaushe nake bin ka? Tun a garinmu Katsina nake bin ka ina son ka biya min buƙatata. Amma kwata-kwata ka nuna kai baka ma ra'ayi a kaina. Me yasa kake min haka ne?
Ni fa na gaya miki Ziza, ni ba mutumin banza ba ne, kuma ba za mu taɓa irin wannan rayuwar da ke ba. Na san kin ƙaunace ni, kuma ƙaunar da kika nuna min ce ta sa tun a can Katsina ɗin na so ki zamo matata. To amma kuma sai na fuskanci cewa ke hankalinki ya tafi wani wajen. Amma fa har yanzu ƙofa a buɗe take. Idan kin amince, har yanzu ina son ki kuma zan aure ki.
Haka bani dariya. Haba dan Allah. Yarinyar santaleliya kamata yanzu kai min magana aure?
Makoma.
Ni ma har yanzu ƙofa a buɗe take. Idan ka shirya
Makoma.
domin ka biya min buƙatuna, ina jiran ka.
Makoma.
Ni kaga tafiya ta.
Allah ya gana da ki. Je ki, je ki da Allah, je ki.
Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya yo sharri lallai bayyan tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri.
Kyan tafiya dawowa. Da alama wuya ta sa akwatin naki ma da kika fita da ita kin kasa samun damar dawowa da ita. To ina tashi ni yanzu ai sai in ɗauko miki. Gida ya ƙi buɗuwa ko?
Dini, kad dai a ce kai ma ka gwada fitar ka kasa.
Ya wuce wai, kuma inda a ce na samu hanyar fita, wallahi da tun kafin ki taho da akwatinki da niyyar fita ma ni da tuni na yi nisa. Don wataƙil ma na kusa barin Kano. Na san wannan dalilin ne yasa kika kawo mu gidan nan kika ajiye, saboda kin fuskanci gidan nan cike yake da ƙwanƙwamai, matsaloli ne kaf a cikinsa. Wallahi.
Ba haka ba ne ba, ba dalilin da ya sanya na kawo ku gidan nan kenan ba. Saboda a lokacin wannan abun bai kai haka ba. Idan da ya kai haka, ni ma da na fita da ba zan dawo gidan nan ba.
Akwai dai matsala.
Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma
Wato abun akwai matuƙar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ƙofa ta rufe da mu, babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gidan nan ya zama barazana daga rayuwarmu. Dole ne mu san mafita, dole mu san abin yi.
Akwai matsala. Ya zama dole mu nema wa kanmu mafita.
Rashin sani ya sa kun kawo kanku cikin kushewarku. Don haka sai ku jira lokacin da mutuwa za ta soma yi muku ɗauki ɗaiɗai, saboda hakan shi ne makomarku.
Idi mai wanki. Sannunka?
Yauwa ai, sanninki. Ya baƙunta?
Baƙunta kuma? Ai yanzu mun wuce baƙunta tunda muna so mu wuce sati ɗaya.
Kuma fa haka ne.
Ni ko in tambaye ka mana.
To, ai Allah ya sa na sani.
Me yasa ake kiranka Idi mai wanki? Wankau kake ne?
Eh, tabbas kusan haka ne. Ina wankau da wasu ƙananukan ayyukan don neman halak ɗina. So wannan matar gidan ne ce take kira na da Idi mai wanki, Hajiya Fadila kenan.
Matar gidan nan fa kace. Akwai wata matar gidan nan ne bayan Hajjaju?
Ƙwarai kuwa, Hajiya Fadila ita ce mai nan gidan.
Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya yo sharri lallai bayan tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, bai malam kaga haka, eh, kaga haka, bai malam kaga haka, eh, kaga haka, shin malam kaga haka, in ana haka raina ba shi ɓaci, in ana haka ranka ba shi ɓaci, in ana haka raina ba shi ɓaci, kuma bani gudun komi a yi shi, in ana haka ranka ba shi ɓaci, liƙin nerori manya manya in ana mini raina ba Shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Ɗiki na daloli manya-manya in ana mini ba matsala gare ni. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka Allah sa a ƙara domin ba matsala gare ni. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Ɗikin nerori manya-manya Allah ya yi mini arziki. In ana mini ban cewa a daina. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Ai da mai ban naira ta 5 ko mai ban naira 10 ɗi ko mai ban wazo biya ta su duka son muka sa su bamu. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka hayya kai. Eh? Hayya kai. Eh? Hayya kai. Eh? Hayya kai. In ana haka raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Wai malam kaga haka? Eh? Kaga haka? In malam kaga haka? In ana haka raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. Eh? Abawa. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka kullum na yi waƙa lallai waƙa zani kama. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka Allah sa a ƙara domin raina ba shi ɓaci. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka zan yi gida da mota sannan in yi biyan buƙata. In ana haka ranka ba shi ɓaci. In ana haka in an kai haka har an kai haka har an kai haka.
Ta yi tafiya ne shi yasa ba ku ganta ba. Na yi yunƙurin kiranta ma sai na ji wayanta a kashe, da ke wayarta ma an sace ta.
Idi mai wanki kenan. Na yi mamakin da ni da nake baƙuwa a cikin gidan nan, amma na fi ka sanin sirrin da ke gidan nan, saboda Hajjaji ce wacce ta mallaki wannan gidan. Maybe ko ta siya gidan ne a gurin Hajiya Fadila.
Ai Hajjaji bari ki jin faɗa miki, ita ma aiki ce a nan gidan. Ina ta ga kuɗin da za ta sayi wannan gidan har da kayan da suke ciki?
Idi, kuɗi fa sirri ne, sai wanda ka so zaka nuna wa kana da su. Amma dai ka zuba ido, da sannu zaka tabbatar da abin da nake faɗa maka. Yawwa, a ina ake ajiye abincin gidan nan?
Suna cikin kicin cikin durowa. Ina tunanin ma taliya ce kawai ta yi saura a ciki.
To ka san me nake so da kai? Ina so ka je ka duba idan taliya spaghetti ne, ka ɗauko min leda biyu. Idan kuwa indomie ne, ka ɗauko min huɗu ko shida.
Ban gane in je in ɗauko miki ba. Kayan da ba nawa ba, kawai sai in je in ɗauko miki? Wannan ai salon sata ne.
Ba wannan sata ba ne Idi. Ina so zan ajiye a cikin ɗaki na ne, saboda kaga ƙawata Atika da muka zo tare, ulcer ne da ita chronic, sannan ba kasafai yake tashi ba. Ina tsoro kar ya je ya tashi kuma ya zamo ba kayan abinci a cikin gidan, shi yasa zan ajiye.
A'a, wannan fa ba dabara ba ce ba. Ta yaya gidan nan fa baya rasa abinci? To kan me za a ɗau kaya kuma a je a kai su ɗaki? To amma in ma hakan ne, to ke me yasa ba za ki je ki ɗauka da kanki ba?
Kaga dai na ɗaga murya, kar wani ya ji mu a cikin gidan nan. Sai yanzu na fahimci abin da kake nufi, kuma ni ma sata ba ɗabi'ata ba ce, saboda ni ko inuwa ɗaya ba na zama da ɓarawo.
Makoma.
Sai dai abin da nake so da kai ya zamo daga ni sai kai.
Kin ga, ni ma ban taɓa sata ba, kuma sata ba ɗabi'ata ba ce ba, kuma zunubi ne babba. Kin san Allah baya yafe haƙƙin wani, to ta yaya kuma kike so ni in je in yi haka?
Don Allah maganan nan ta zama daga ni sai kai.
To shikenan, ba ki da matsala, saboda na ga ke ma taimako kika so ki ba don amfanin kanki ba.
Akwai kaya na a ventilation na wanki. Sai ka samu ka je ka shanya min, idan ya so sai na baka ladan aikinka.
To.
Gwara da ban gaya wa Idi wace ce ni ba, ban kuma nuna mishi ba. Saboda ga gani yaron nan ba wani sirri za a yi da shi ba. Don wallahi da ya san wace ce ni ma tona min asiri zai yi.
Makoma, makoma, makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya
Kai, gaskiya sarƙan nan yana da kyau. Da ganin zai yi tsada, saboda yanzu gwal ta ƙara hauhawa. Kai, gaskiya A'i, ki gode wa Allah da Allah ya baki basiran yin sata.
Zancen ki dutse ƙawata. Tabbas sata ta biya ni, domin da kuɗin sata na kama mahaifiyata gidan hayan da take ciki. Sannan na biya wa ƙannena kuɗin karatunsu har su su uku tun bayan rasuwar mahaifinmu.
Allah a'i, ki ce kin daɗe a wannan harkar.
Yo ai kamar ke ce da kika daɗe a shirya makirci da husuma tsakanin mutane. Ni ma haka na daɗe a sata kuma ban taɓa samun ɓacin rana ba.
Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi.
Yanzu dai duka wannan mallaki na ne. Sai dai kuma alhakin satar yana kan Ziza. Ni kuma zunubin ne kawai nawa.
Makoma. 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 Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi.
Wannan layukan da memory kuma sai dai a karya su domin amfanin su ya ƙare. Don gudun samun matsala.
Wa ya gaya miki cewa amfanin su ya ƙare?
Menene? Me zaki da layi to?
Ai komai da kike gani a jikin raƙumi magani ne. Hatta kashinsa ma da fitsarinsa shi ma magani ne.
Ban fahimce ki ba.
Ka zama nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji
Wai me yake faruwa ne? Duk sanda na tashi amfani da waya sai in ga babu sabis gabaki ɗaya, network ya ɗauke. Me yasa wayata network ɗinta yake ɗaukewa ne?
Wai yanzu ya kake ganin za a yi?
A'a, kai yanzu baka da wani suggestion?
Ni ka san me nake tunani?
A'a.
Haura ya kamata ne.
Ni ma katangun nake kallo ba su da tsawo.
Ina ga ɗora ni za ka yi, ka ɗan iza ni, ka gane, in hau in na tsallaka, in ya so in na fita ko mutane ne sai in samu ko ɓalla ƙofar ne in ya so sai a yi kawai.
Ka gane ne? Ai ba na so mu ja hankalin mutanen waje. Ka gane ai. Ni yanzu yadda za a yi, ka tsugunna in taka ka in hau sama. Idan ya so ni in na fita, tunda na fi ka sanin kan unguwan nan, sai in nemo tsani guda biyu. In taka ɗaya in shigo in sako ɗaya. Kaga Hajjaji sai ta fita, Ziza ta ma sai ta fita. Kai ma sai ka bi bayan su salin alin.
A ni ne ma zan je daga ƙarshe?
A to kai da Allah kai yawa kake.
To amma dai kaga wannan dabarar taka ita ce kat, saboda kaga ba wanda ya ji ba wanda ya gani.
A to yanzu amma yadda za a yi, zan shiga ɗan ƙyanƙyasa wa Hajjaju. Ka gane ai, ka tsaya a nan. Ina zuwa. In ma ka so don ma ka in yi nisa ɗan matso kusa inda za ka dinga hango ni. Ka gane?
Kai! Ah! Dini, anya kuwa ba wallahi Dini ku daina min irin wannan wasan, in ma ku ne kuke min wannan wasan, wallahi ku daina min irin wannan wasan.
Makoma.
Ya zama dole in kirawo Aminu Hatsari ya fitar da ni daga cikin gidan nan. Saboda ba ƙaddara ta bace mutuwa a cikin gidan nan. Zero.
Matsa ki bani hanya in wuce.
Jin da kake maganan da Allah, har ma ka bani kunya. Ka san menene? Ka ga wannan kulan? Delicious ne na dafa maka a ciki. Saboda haka ya kamata mu je ka ci.
Na ce miki ma ina jin yunwa ne tukunna koya.
Kar ka bani kunya mana. Ji maganan da kake faɗa. Yanzu dan masoyiya ta yi wa masoyinta abu, abun faɗe ne ko kuma abun kushewa a ciki? Kaga, yanzu mu wuce ka je ɗaki ka ci abinci.
Ni a baki ma zan baka ka ci. Idan ka gama ci sai in maka tausa har kai bacci.
Ziza, na kasa gane lokacin da zaki fahimci cewa ni ba ni da niyya ta saba wa Ubangijina. Wannan dalilin yasa na buƙaci ni da ke mai aure, amma kika ƙi amincewa. To ni ba ni da niyyar wannan lalatacciyar rayuwa, ba ni da ita.
Kwarai da gaske. Shi yasa naga kuna yin soyayya da Hajjaju ai ko?
Soyayya? Wa ya gaya miki muna soyayya da Hajjaju? Ba wannan ba ma. Matsa ki bani hanya in wuce, zan je wajen Hajjaju, tana kira na.
Naji, ba zan hana ka zuwa ba. Amma idan ka gama, ina jiran ka a ɗaki domin akwai tambayoyin da ya kamata ka amsa min su.
Hajjaji.
Dini, tun ɗazu nake kiranka, ina ka tsaya ne?
Eh, na ji an kina kiran nawa, lafiya dai ko?
Wallahi waya nake so in yi, kuma wayar tana da muhimmanci sosai.
Okay.
To network ɗin wayata ne ya ɗauke. To shi yasa na kira ka na ce ka zo ka bani aron wayarka in jaraba da ita in gani.
To in haka ne kenan wannan matsalar network ɗin a gidan ne gaba ɗaya. Saboda ni ma tun ɗazu waya ta ba network. Sannan kuma kin san shi Najib an ɗauke mishi wayar shi. Haka ita Ziza da A'i, duk matsalar dai iri ɗaya ce, duk wayoyinsu ba sabis. To amma dai bari in baki ki gani ko Allah zai sa yanzu sabis ɗin ya dawo. Yawwa, sa lamba. Gashi nan. An shiga miki da yalin sa lamba.
Makoma. Makoma, makoma.
Wallahi tallahi. Wallahi ba aljanu ba ko ifritai ne a cikin gidan nan. Wallahi tallahi sai na fita.
Hajjaji, a yanzu fa kuka ba shi bane maganin matsalar mu. Mafita ya kamata mu nema.
Menene mafitar? Na kira Amina ya tsare, gashi wayoyin duk sun ki tafiya, waya a toshe. Shi kaɗai ne mafita da zan kira shi ya fitar da mu daga cikin gidan nan.
Akwai mafita guda ɗaya wadda in mun bi ta mun yi amfani da ita za mu iya ficewa daga cikin gidan nan.
Faɗa mana, faɗa mun, faɗa mun, faɗa mun me mafitar, faɗa mun.
To amma idan tsautsayi ya sa wannan hanya ta suɓuce mana, to babu wata hanya da za mu iya fita daga cikin gidan nan sai dai mu ɗauki gidan nan a matsayin makomar laifukan da muka aikata. Mu rungumi ƙaddara har zuwa lokacin mutuwarmu.
Faɗa mana, faɗa mun, faɗa mun, faɗa mun me mafitar, faɗa mun.
Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri lallai bai makoma, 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 makoma. Eh, aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda ya sharri lallai bayan tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zam nagari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Guji mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma.
Makoma, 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 makoma.